Take kira sashen Hausa na BBC ke maka 16 da 19 da kuma 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Muhammad Annur Muhammad ne ke muku maraba a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato makwabciyarta, har ma da nan London a yanzu, wato 7:30 kenan daidai akan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa ƙasashen Turai da Amurka na fuskantar mummunar asara yayin da cutar corona ke ci gaba da haifar da faduwar farashin man sakamakon ƙarancin bukatarsa. Hukumomi a Afirka ta Kudu suna ci gaba da rushe ɗaruruwan gidaje a birnin Johannesburg yayin da jama'a ke ta tururuwar sayan gidaje awon igiya a wannan lokaci na corona. Wasu malaman addinai dai na nuna cewa annobar corona da duniya ke fama da ita a yanzu gargaɗi ne daga Ubangiji.
Cuta ne yake buɗe mana hankali, ya mayar da mu a cikin addini, mu tsayar da abubuwa mara kyau da muke yi.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan sandan ƙasar wato sun bayyana cewa sun gurfanar da wasu mutane da aka kama yayin zanga-zangar ƙin dokar kulle da hana haɗuwar jama'a ta corona a birnin Yamai. Sannan za mu ji wasu sarakunan gargajiya da aka sace a Najeriya. To haka kuma can a Ghana wata kotu ce ta ci taron wasu mutane shida da suka halarci wata liyafa saɓanin dokar kulle da taron jama'a da gwamnati ta sa don daƙile cutar corona. To amma duka waɗannan bari mu fara nufar Abuja, wato domin jin labaran duniya tare da Imam Sale.
Ƙasashen Turai da Amurka na fuskantar mummunar asara yayin da cutar corona ke ci gaba da haifar da faɗuwar farashin mai sakamakon ƙarancin buƙatarsa. Farashin ɗanyen man Brent ya faɗi ƙasa da dala 20 kan kowace ganga a karon farko cikin kusan shekaru 20, yayin da farashin nau'in man West Texas na Amurka shi ma ya faɗi da kashi 50 bisa ɗari.
The coronavirus pandemic has severely curtailed sales of transport fuels, and there has not yet been a correspondingly large.
Wakilin BBC ya ce annobar corona ta janyo matuƙar raguwar siyarwa da kuma jigilar man fetur, to amma har yanzu babu wasu rahotanni da ke cewa ta janyo raguwar man da ƙasashe ke haƙowa. A ranar Litinin alƙaluman da Amurka ta fitar sun nuna cewa 'yan kasuwa da dama na ƙoƙarin canza kwangilarsu zuwa watan Mayu domin kaucewa tafka asara. Masu zanga-zangar adawa da gwamnati a Lebanon sun sake dawowa filin daga watanni kaɗan bayan tursasawa Firaministan ƙasar yin murabus. A wannan karan sun taru ne wuri guda a birnin Beirut tare da yin zamansa a motoci domin mutunta dokar hana cakuɗuwa wuri guda domin hana yaɗuwar cutar corona. Mutanen da ke sanye da takunkumin rufe fuska sun riƙa kunna kuwar motocinsu yayin da suka doshi ƙwaryar birnin Beirut. Suna neman a yi garan bawul a tsarin siyasar ƙasar. Kana gwamnati ta samar da ƙarin ayyukan yi ga jama'a. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa za a soma gwajin rigakafin cutar corona a kan mutane daga ranar Alhamis mai zuwa. Sakataren lafiyar ƙasar Matt Hancock ya ce an ware sama da dala miliyan 50 ga jami'ai a Jami'ar Oxford da Kwalejin Imperial, dukkaninsu a birnin London. Ya ce yana da matuƙar muhimmanci ƙasar ta zamo ta farko da ta samar da rigakafin a duniya.
At the same time, we'll invest in manufacturing capability so that if either of these vaccines
Ya ce a lokaci guda za kuma mu zuba kuɗi domin faɗaɗa damar samar da rigakafin da yawa ta yadda idan ingancinsa ya tabbata za mu raba shi ga 'yan ƙasa nan take. Hukumomi a ƙasar sun ba da rahoton mutuwar mutane 852 a asibitoci. Adadin da ya wato ya zamana cewa jimlatan a yanzu ya kai 17,000 da suka mutu tun farkon ɓarkewar annobar a ƙasar. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Afirka ta Kudu sun rushe ɗaruruwan gidaje a birnin Johannesburg yayin da jama'a ke tururuwar siyan gidaje awon igiya yayin wannan annoba ta corona. Mutanen da aka rushe gidajen nasu sun yi ƙorafin cewa a yanzu ba su da wurin zuwa. Ministar ma'aikatar tsugunar da jama'a ta Afirka ta Kudu Lindiwe Sisulu ta yi Allah wadai da rusau ɗin da ta ce ya saba da dokar hana zirga-zirga da aka kafa a ƙasar. To sai dai da suke mai da martani, hukumomi a lardin Gauteng sun ce yin hakan ya zama dole saboda mutanen ba su bi ƙa'ida ba. An ɗaura mutane 10 a jamhuriyar Nijar bayan zanga-zangar da aka kwashe kwanaki ana yi kan adawa da dokar hana fita domin gudun yaɗuwar cutar corona. Matasa da dama ne suka fito suka rufe hanya a birnin Yamai.
A daren Lahadi ne dai aka yi wasu munanan arangama tsakanin jami'an tsaro masu sintiri don ganin mazauna birnin na Yamai sun mutunta matakan kariyar da gwamnati ta gindaya.
'Yan sanda a Yamai ɗin sun ce sun cafke mutum sama da 100. A gefe guda kuma jami'ai sun ce an kama wasu akan babura ɗauke da jarkunan fetur, abin da ya janyo ƙone gidajen mutane da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Imam Sale da labaran duniya daga Abuja. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, inda wani rahoto da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya yi gargaɗin cewa annobar cutar corona za ta jefa ƙarin mutum miliyan 250 cikin matsananciyar yunwa. Rahoton ya kuma ce annobar corona za ta sa rayuwar miliyoyin mutane cikin matsi waɗanda suke fama da tashe-tashen hankali da matsalar sauyin yanayi a ƙasashensu. Ga Raliya Zubairu ɗauke da wannan batu da ma sauran batutuwan da yadda koronan take ta'annati a duniya.
Rahoton ya ce akwai rashin tabbas game da shirin samar da wadataccen abinci a duniya, kuma matsalar za ta yi kamari a ƙasashen Afirka. Rahoton ya bayyana ƙasashen Afirka biyar da za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci, yayin da cutar corona za ta sa lamura su ƙara taɓarɓarewa. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin mutum miliyan 130 ne za su fuskanci yunwa a shekarar da muke ciki sakamakon annobar cutar corona, bayan wasu da su ma adadinsu ya kai miliyan 130 da ke fuskantar matsalar rashin abinci mai gina jiki. A cewar rahoton, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Habasha da Nigeria da Sudan da kuma Sudan ta Kudu na cikin haɗarin fuskantar ƙarancin abinci idan ba a samar wa miliyoyin manoma da tallafi ba. Tuni gabashin Afirka ya soma fuskantar matsalar ƙarancin abinci sakamakon fari da farin dango da suka afkawa yankin.
Ai da gwamnati tana da hankali dama, ai manoma za ta nema ta ba su kuɗi su yi noma sosai su samar da abinci.
Sai dai rahoton na hukumar samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya na zuwa ne yayin da cutar corona ke ci gaba da bazuwa kamar wutar daji a nahiyar Afirka, inda a yanzu adadin waɗanda suka harbu da cutar ya zarce 23,000, yayin da sama da 1,000 sun rasa rayukansu.
To ji 'yan iska. Su in dokar da in an cuce ka an cuce ka kenan, ita za a biyo ka har inda kake a kama ka a hukunta ka, amma ba za a ba da abu a biyo ka har inda kake a kawo maka ba.
Ko da yake mutum sama da dubu shida ne suka samu waraka daga cutar. Sai dai ana ci gaba da samun karuwa a yawan waɗanda suke kamuwa da cutar, inda a Kenya adadin waɗanda suka harbu da cutar ya kusan 300 bayan da aka samu mutum 15 da suka kamu da cutar. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta ce yawan waɗanda suka harbu da cutar ya ƙaru zuwa huɗu bayan da aka samu ƙarin mutum biyu da suka harbu da cutar. Ta ce biyu daga ciki sun yi mu'amala da ma'aikacin ƙungiyar likitoci da ya rasu a ranar Asabar bayan ya kamu da cutar corona, yayin da mutum ɗaya ya harbu da cutar ne a jihar Gombe bayan ya dawo daga jihar Legas. Sai dai a Legas, gwamnatin jihar ta ce an sallami ƙarin mutum tara da suka warke daga cutar corona. A shafinsa na Twitter, Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya ce mutanen sun haɗa da mata biyar da maza huɗu, kuma a ciki har da wani ɗan ƙasar Poland. A yanzu adadin waɗanda suka warke daga cutar corona a jihar Legas ya kai 107. A Italiya kuwa an samu raguwa a yawan waɗanda suka kamu da cutar corona a kwana biyu a jere. Mutum 528 ne suka harbu da cutar a yau Talata. Sai dai masu aiko da rahotanni sun ce ana ci gaba da samun yawan mace-macen mutane a ƙasar ta Italiya.
Dama su ne wanda suka yi mutuwan nan kamar kiyashin 'yan Jakara.
A Birtaniya kuwa, Prime Minister Boris Johnson ya faɗa wa shugaba Donald Trump na Amurka cewa yana samun sauƙi kuma yana murmurewa daga cutar corona.
Shugaban ƙasarsu fa kuka ya kama yi ma, to sun rasa ta inda za su karɓi abu.
Shugabannin biyu sun yi magana a wayar tarho inda suka tattauna akan buƙatar ganin cewa ƙasashen duniya sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tunkarar cutar corona da kuma yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin duniya.
Mutane kawai yadda ka san an fesa masa za a yi abin feshi haka aka buga mutum.
To gaida Raliya Zubairu. To domin samar da sa'ida ko rage raɗaɗin illar wannan cuta ta corona a jihar Kano, Najeriya, kwamitin da aka ɗora alhakin rabon kayan abinci ga mabukata a jihar ya tsayar da ranar Alhamis mai zuwa domin fara rabon tallafin. Shugaban kwamitin Murtala Sule Garo ya shaida BBC cewa an zaɓo mutum hurhudu daga kowane akwatin zaɓe da ke ƙananan hukumomin jihar 44. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani daga Kano.
Akalla dai mutane 50,000 ne ake sa ran za su amfana a kashin farko na kayan abincin da kwamitin zai fara raba mabukata a jihar ta Kano.
A inda aka rarraba takardun ɗaukar bayanai ga mutum huɗu kowane akwatin zaɓe da ke kowace mazaɓa a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Murtala Sule Garo shine kwamishinan ƙananan hukumomi kuma shugaban ƙaramin kwamitin rabon kayan abinci a jihar.
Yanzu dai karo na farko mutum 50,000 yanzu wannan kwamiti ya shirya zai fara ba wannan tallafi. Ta kaso na farko nan da za su amfana, mutum 30,000 daga ciki za su samu buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 25, da za su samu ₦2,000, za su samu wato mai na girki a lita 4. Su ne kaso wato mutum 30,000. Mutum 20,000 daga ciki kuma, cikin yadda Allah, daga cikin wannan 50 za su samu wato saman bita, sannan za su samu katan ɗin taliya ko makaroni ko indomi, sannan su ma za su samu wannan mai na girki lita 4, sannan za su samu ₦2,000 kuɗin sayan cefane.
To wasu kuma suna ganin cewa waɗannan mutane hurhuɗu da aka zaɓo sai masu uwa a gindin murhu waɗanda su ne suke cin gajiyar wannan shiri. Me za ku ce game da wannan zargi?
To, ma'aikacin gwamnati ba za a sa shi a wannan tallafi ba domin yana samun albashi na wata-wata.
To akwai kuma waɗanda su dole sai sun fita sun je sun nemi abin da za su kai baka. Ga wani babi suka faɗo kenan?
Ai su ne waɗanda muka ce su ne zango na farko da za a fara tallafa. Duk abin da aka ce an fara, don Allah ya so ya yarda za a ga ci gaba akan wannan abu.
Muna sa ran in Allah ya so ya yarda daga zarar yau mun gama amsar wato rahotanni daga masu girma iyayen ƙasa hakimai, in Allah ya so ya yarda zuwa ranar Alhamis muke so mu fara raba wa'annan kayayyaki.
To sai dai waɗansu daga cikin waɗanda aka ɗauki bayanan nasu sun bayyana min irin tasirin tallafin da gwamnatin za ta ba su zai yi wajen rage musu raɗaɗin zaman gida da suke fama da shi.
Sunana Hadiza, haka rayuwa yake da mu dai abin da muke damuwa a kai abinci, wallahi bana komi, wallahi ban da komi. Wani zai bani ₦50, ₦40, ₦30. In aka taimaka mana da abinci ai kan gan an wuce nan.
Sunana Hajiya Usaina. To ba abin da za mu ce dai mu ce mun gode wa Allah. Sai iyayen marayu ne. Ba mai ba mu sai Allah. Sai dai gurin al'umma haka da yan uwa. Ko ya aka ba mutum ai ya rage masa.
Wannan mataki dai na gwamnatin jihar ta Kano na zuwa ne bayan da hukumomin lafiya a jihar suka sanar da cewar adadin waɗanda ke ɗauke da cutar coronavirus a jihar ya kai mutum 59, sannan mutum ɗaya ya mutu. Khalifa Shehu Dokaji, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar kuwa hukumar 'yan sandan ƙasar ce ta bayyana cewa ta gurfanar da wasu mutane da aka kama yayin zanga-zanga a wasu unguwanni a birnin Yamai.
Amma ita gwamnatin ma da ta adalci ce, sai ta ce masa to wannan kuɗin ya yi wa mutanen abinci tunda yana da kamfanin shinkafa da makaroni da sauransu.
Sama da mutum 100 ne dai hukumar ta ce ta yi nasarar damƙewa a jerin zanga-zanga da wasu matasa suka yi a unguwanni daban-daban na birnin domin bijirewa ko kuma nuna ƙin jinin su kan dokar da aka kafa don daƙile cutar ta corona.
Ya yi abincin, ya yi a kawo buhu, a kawo abinci na madadin kuɗin. Wallahi sun isa a raba wa al'umma har tsawon wata ma, kai har ƙarshen shekara ma ba an ma gama ba.
Wakiliyarmu Cima Ile Yusufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta daga Yamai.
Sanarwar da hukumar 'yan sandan ƙasar ta fitar a Talatan nan ta bayyana cewa akalla mutum 10 daga cikin 108 da jami'an tsaro suka kama yayin zanga-zangar nuna kyama ga dokar takaita zirga-zirga da hana sallolin jam'i da matasan wasu unguwannin mai suka yi, yanzu haka na can suna fuskantar ɗauri a gidan yarin Kutukalen jihar Tillabéri mai nisan kilomita 60 daga babban birnin na Yamai.
Biliyan Abdulsamad biliyan da sauran mutane manyan masu kuɗi da ba da Ina zan ba wa gwamnati kuɗi na?
Gidan yarin na Kutukale shine gidan yarin da ke ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro da ya fi kowane gidan yarin tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kasancewar can ne ake tsare da manya-manya masu da'awar jihadi. A daren Lahadi ne dai aka yi wasu munanan arangama tsakanin jami'an tsaro masu sintiri dan ganin mazauna birnin na Yamai sun mutunta matakan kariyar da gwamnati ta gindaya da hana yaduwar cutar ta coronavirus da mazauna wasu unguwannin birnin da suka hito don nuna kyama ga matakan, musamman na takaita zirga-zirga daga 7 na yamma zuwa 6 na sahiya da ma hana su sallolin jami'i a jajiberin watan azumin Ramadan.
Bubiye sai ga me ake cewa karangiya virus.
A unguwar Lazare, ɗaya daga cikin unguwannin birnin masu yawan jama'a, hukumar 'yan sanda ta ce ta tarwatsa wani gungu na mutane da ke shirye-shiryen yin sallar jam'i a wani masallaci, inda ta yi amfani da hayaki mai sa hawaye. Daga nan ne zanga-zangar ta faro, inda matasan suka yi ta kuwa suna ta toye tayoyi tare da gicce titina.
Eh gaskiya ai Zaria suke da ai addini suke
Ko ma kayan haka, in ji wani rahoto na kamfanin dillancin labaru na ƙasar Faransa AFP, mazamna wasu unguwannin sun yi irin wannan. Ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, jamhuriyar Nijar, na da mutum 655 da suka harbu da wannan cuta daga ranar 19 ga watan Maris da ya gabata, yayin da mutum 20 daga ciki suka rasa rayukansu, in ji sanarwar ofishin ministan kiwon lafiya ta jiya Litinin.
Ranar 12 ga wannan wata ne gwamnatin ƙasar ta tsawaita dokar killace birnin na Yamai daga sauran biranen ƙasar. Ta ayyana kuma dokar ta ɓace tare da takaita zirga-zirga. Makarantu da ma wuraren ibadu suka kasance ruhe. Ko baya ga wannan matsala, jamhuriyar Nijar na fuskantar har-haren masu wuta da kayar baya a ɓangaren ta na yamma kan iyakokinta da ƙasashen Mali da Burkina Faso, da a ɓangaren kudu maso gabas kan iyakarta da Najeriya. Ƙasar kuma na kumshe da 'yan gudun hijira akalla 450,000 da tashe-tashen hankulan suka tilastawa baro matsugunansu. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To a wata mai kama da ta Nijar ɗin can a Ghana kuwa, wata kotu ce a ƙasar ta ci tarar wasu mutane shida jimillar dala 12,000, kwatankwacin sama da naira miliyan 4.5, saboda samun su da laifin saba dokar kulle da taron jama'a ta hana bazuwar ƙwayar cutar ta corona. Mutanen sun halarci liyafar tuna ranar haihuwa ne ranar Asabar da ta wuce a wata unguwa da ke wajen babban birnin ƙasar Accra. Gwamnatin Ghana dai ta haramta taruka da haɗuwar mutane a ƙarƙashin dokar kullen da ta sa ta tsawon sati 3 domin hana bazuwar ƙwayar cutar ta corona, dokar da aka sassauta a jiya Litinin. Sama da mutane 1,000 ne dai hukumomin ƙasar suka tabbatar sun kamu da cutar ta corona, inda tara kuma suka rasu. Ga fasarar rahoton Thomas Naadi.
Duka mutanen sun amsa laifinsu, sannan an ci tararsu dala 1,000 kowannensu. Kuma idan har ba za su iya biyan tarar ba, to za su shafe shekaru 5 a gidan yari. Mutanen shida na cikin gungun wasu mutum 50 da suka halarci wani taron biki a unguwar Teshie da ke birnin Accra a wannan watan. A cewar 'yan sanda, sun iya damƙe 'yan Najeriya shida ne kawai, a yayin da sauran suka tsere. Kuma a yanzu haka akwai wasu mutanen da ake yi wa shari'a a birnin Accra bisa laifi irin wannan. Ghana dai ta ɗage dokar hana fita da ta ƙaƙaba a wasu sassan ƙasar, amma dai hukumomi ba su ɗage dokar hana taron jama'a ba da kuma na zuwa makaranta ba. Haka kuma kan iyakokin ƙasar za su ci gaba da kasancewa a rufe na ƙarin makonni 2 masu zuwa domin daƙile yaɗuwar cutar coronavirus.
To a gaida Ibrahim Mijin Yau da fassarar rahoton Thomas Naadi. To masu sauraro, yanzu dai ƙarfe 9 ne da minti 10 da minti, wato 9 ne da minti 16, to 9 ne saura minti 14 a manin afuwa a Mai Gatar da ke jihar Jigawa a Najeriya da Mai Ganga a kamar. Muhammad Annur Muhammad ne ke gabatar muku da shirin daga sashen Hausa na BBC. Bayan ta rediyo, kuna iya sauraron mu ta intanet bbchausa.com da ta manhajar TuneIn. Har wa yau ko za ku iya karanta labaranmu da ganin wasu labaran mata hoton bidiyo ta shafinmu na intanet. Ƙari kuma ga shafukanmu na sada zumunta da muhawara, BBC Hausa Facebook da Twitter da Instagram da kuma YouTube. To na gaba a cikin shirin dai za mu je, wato za mu je Kamaru, amma yanzu ga wannan. To yanzu bari mu je Najeriya, inda rahotanni daga jihar Filato a Najeriya ke cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba, waɗanda ake zaton masu satar mutane ne domin karɓar kuɗin fansa, suka farma wasu gidajen wasu sarakunan gargajiya a jihar. A ƙaramar hukumar Kanam sun sace ɗaya daga cikin manyan sarakunan gargajiya, wato Fankwal Bagwam, Alhaji Shehu Suleiman, yayin da a ƙaramar hukumar Wase mai makwabtaka kuma 'yan bindigar suka yi awon gaba da mai ɗakin hakimin gundumar Bashar, Alhaji Adamu Idris, wanda ya kuma shaida min yadda al'amarin ya faru a ɗazu da na tuntuɓe shi ta waya.
A gaske abin da ya faru, ina kwance misalin ƙarfe 12n dare ran Alhamis, sai mata na ta tsari cikin dare cewa ta shiga, barayi sun shigo gidanmu. Tashi na ke da wuya, sai suke tambayanta na mai gidan naku shi hakimi, sai tana faɗa musu cewa hakimi ya yi tafiya ya kwana 5 ba shi a gida. Buɗan bakin shi daga cikin wannan kidnappers da sai ce, "Ni fa na ga dawowansu daga Kano." Sai iyalin ta ci gaba da faɗa masa cewa ya dawo, amma ya sake ficewa a gida, wata motar da ko su ta sake fita. Sai ya ce mata sam ga motar na sauko a motar da ƙarfe 5 ya ga dawowa na. Dan sai suka ce tun da ta ki ba su labari.
Yawwa, a taƙaice me ya faru kawai?
Abin da ya faru, sai daga nan suka ce tun da ba dama sun zo gare wurina ne, tun da ba same ni ba, to shi kenan za su tafi da za su ɗauke su. Suka ɗauko ta ita uwar gida na tare da yara na da yaro na guda ɗaya namiji. Suka kafin suka kai su inda suka tsaje baburan su, suka ɗauke su akan babura suka tafi da su Taraba State a ƙaramar hukumar Elele na Kargana, mutum biyu ƙaramar hukumar Elele na Kargana.
Ta ya aka yi suka shigo gidan?
Sun zo cikin dare, sun shigo ta katanga. Da su zo, ɗayan su ya haura ta katanga, sai ya buɗe musu ƙofar gidana, gate ɗin gidana.
Hasusu nawa ne?
Ya buɗe musu gate, sun kai zai takwas, mutum takwas.
Kamar da makamai haka suka zo ko yaya?
Sun zo da manyan bindigogi. Don bayan da suka ɗauko su ma suka ɗauko yara na da yaro na da ita iyali na, sai da suka harbe bindiga kafin suka fita suka tafi da su.
To yanzu wani hali ake ciki?
Yanzu halin da ake ciki dai, 'yan bangan mu cikin yardan Allah tun daga daren suka fita suka fara gwagwarman biye da su har suka shiga Taraba, har Allah ya ba su nasarar jiya suka karɓo su hannunsu.
To can kuwa ƙaramar hukumar Kanam, wato 'yan bindigar dai sun sace ɗaya daga cikin manyan sarakunan gargajiyan ne, kamar yadda na gabatar muku a bayanin farko, wato Fankwal Bagwam Alhaji Shehu Suleiman.
Ina kallon su ne? Eh? 'Yan banga ne suka bi su a daren. Sai da suka shiga wajen ko Taraba ne a can suka riƙa su suka suka gano abun nasu ma fa ƙarfin suka ƙyale yaran suka gudu da
Shi ma dai a ɗazun na tuntuɓi sakataren masarautar, wanda shi ma ya mun bayani ta waya yadda al'amarin ya kasance.
Ya faru on the 19th of this month.
Sun ƙyale gaba ɗaya suka.
To shekaran jiya kenan.
Eh.
A gida suka same shi ko a wani wuri?
Shi ne ina baka bayani cewa ran an kidnapping nashi ne da dare around 1.
A cikin gidansa kenan?
Eh, a cikin gidansa. A to ina ba saraki yake zama ba a cikin gida ba tun da dare ne.
To kamar ya aka yi aka sace shi haka, mutanen da suka zo suka sace shi?
Kamar barawo zai shiga gari zai sanar ne gashi ina zuwa ne barawo.
Da yawa haka suke ko ba su da yawa, ko da makamai ko ba makamai?
Man ce kidnappers kam ai ba kidnapping mutum ba tare da makami ba ko?
Haka ne. To yanzu wani hali ake ciki?
Hello? Hali dai muna neman shi yanzu.
Akwai wani bayani da kuka samu kila ko an kirawo domin a tuntuɓe ku haka a gaya muku cewa sace shi aka yi?
A ni yanzu haka ban samu wani cikakken bayani ko ba, sai dai muna nan muna sa ido muna neman shi.
An yi harbe-harbe ne lokacin da aka shigo sace shi gidan ko kuma babu wani?
An yi An yi harbe-harbe.
An ji ma wani ciwo ne haka ko an halaka wani?
An jikata mutum ɗaya.
To nan gaba dai za mu ji ta bakin hukumomi dangane da wannan al'amari. Amma yanzu bari mu nufi har yanzu dai zan ce ko kuma bari mu nufi jihar Nasarawa, wato makwabciyar jihar Plateau kenan a Najeriya, inda gwamnatin jihar Nasarawan da ke arewa ta tsakiyar Najeriya ita ma ta ɗauki wasu matakai na hana yaduwar wato cutar corona kenan, ciki har da hana sallar jam'i a dukkanin masallatai da sauran harkokin ibada da na rayuwa da suka shafi haɗuwar jama'a wuri ɗaya. Malam Yakubu Lamai shine kakakin gwamnan jihar Nasarawan wanda ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Mu dai a Nasarawa har yanzu dai muna gode wa Allah cewa ba mu samu wannan koda case guda ɗaya ba na ita coronavirus. Amma babban damuwar gwamnati ita ce har yanzu akwai mutane da ba su gama fahimtar cewa ya cancanta ya dace su killace kansu su zauna a gida ba.
Abun ma ya riga tana labari akan duniya ta wuce. Wallahi dai ya gane ba inda za ka ji an ce da babu ita an yi, yanzu har kwana 2 kawai sai ka ji kuma an ce an same ta.
Mun ga akwai sabbin matakai da ya kamata mu ɗauka. Masallatai dukansu an rufe su. Ba ma kawai masallatai manya-manya na sallan Juma'a ba, a'a, waɗanda suke cikin anguwanninmu, wajen da mutane suke cunkoso, wajen da mutane suke jaddada cewa dole ne a tsaya kafaɗa da kafaɗa ana sallah. To doka ce da shafi kowa, ko musulmi ne ko kirista ne, kai ko ma waye, in mutum za ka yi wani abu da ya shafi addinin ka, to ka yi tsakaninka da iyalanka kuma a cikin gida.
Waɗanne hanyoyi kuka bi kafin kafa wannan doka, ganin yadda wani lokaci wasu suna da turjiya idan al'amari ya shafi batu na addini?
Wato yau ne zuwa cikin dare shine wannan doka na musamman ɗin zai zamanto an fidda ita, an zaunar da ita, mutane suna sane da shi. Yanzu abin da muka yi kamar tsakanin jiya zuwa yau da aka kira su malamai tukun mun zauna ana shawarwari da su. Jiya ma meeting ɗin da aka yi na musamman, sarkin lafiya shi Justice Sidi Baki Muhammad da First shi ne ya gayyato taho da malamai dukansu aka zo nan wajen shi mai girma gwamnan jiya Abdullahi Isu. An zauna da malamai, an jaddada musu, an fahimtar da su, mun sa su cikin kwamiti ɗinmu na COVID-19 domin su da kansu su bayyana wa mutanensu dole ne hakkin al'umma na kan gwamnati, lalle dole mu kare lafiyansu. To shine muka ƙara kawo wannan babban takunkumi.
Malam yake.
Bayan waɗannan kuma waɗanne matakai aka ɗauka?
Wannan kenan yake dai zauna ba wani saboda wai
Na farko, ko da za ka shiga Nasarawa State ne, akwai waɗanda za su tare ka in kai bako ne, in kai wucewa za ka yi, ko a mai da kai wajen da ka fito, ko kuma a yi maka test.
kawai saboda babu. Duk wani kawai kai yadda ka ga dama.
Kuma a Karu ka san mun ce jama'a ba sa ma fita kwata-kwata, sai dai yanzu mun ɗan karkata mun gyara.
Malami a matsayinka na shugaba ai malami yana da muhimmancin gaske, ba wai na wasa ba ne.
Wadda ke makotaka da birnin tarayya kenan.
Ranar Yau to ka san can ɗin wasu ma suna cewa mutanen da suke gurin sun kai wajen miliyan 2 tukun.
Ai shi yasa ma duniya cewa yi wannan ba a kira su ba tunda ba a san su ba, ba bindigar kansu ba.
Saboda haka mun saka musu lockdown na wajen 24 hours, sai dai yanzu mun ɗan karkata mun ce ranar Laraba da Asabar da ƙarfe 10 na safiya zuwa ƙarfe 2 za su ɗan iya fita, mutane su fita samu ko da abinci ne ko da wani abu, sai kuma su sake komawa gidajensu.
Allah dai ya san da su.
Shauran dai garurukan namu na Nasarawa State, daga ƙarfe 8 na dare kowa yana cikin gidansa. Kuma wurare da aka bari aka buɗe wurare ne ko na sayar da magunguna ko kuma abinci. Mun buɗe mobile court.
Kotun tafi da gidanka kenan.
Yawwa, insha Allah kuwa. Kana keta doka, nan take za su kama ka, nan da za a zartar maka da hukunci.
Malam Yakubu Lame kenan, kakakin gwamnan jihar Nasarawa a Najeriya. To sai kuma ƙasar Kamaru, inda barazanar da cutar corona take a faɗin duniya ta kai ga wasu shugabannin addinin Musulunci da na Kirista yin gargaɗi ga mabiya addinan nasu da su ribanya addu'o'i da azumi domin kawo ƙarshen wannan annoba. Wasu malaman addinai dai na ɗora sanadin bullowar wannan cuta akan munanan ayyuka da jama'a ke yi, inda suke cewa gargaɗi ne daga Ubangiji. Ngaf Arambu Amede wani jami'i ne a cocin ɗariƙar Protestant a birnin Ngaoundéré Kamaru, wanda ya yi wa Muhammad Babalala ƙarin bayani a wannan tattaunawa tasu.
Wannan cutan a addinance cuta ne yake buɗe mana hankali, ya mayar da mu a cikin addini. A cikin littafin Bible, a cikin Korintiyan 5 aya 10 har zuwa 20, yana ce mana a ƙarashin duniya akwai abinda zai matsa ma duk masu ƙaunan Ubangiji. Kuma a cikin littafin Bible ɗin, a cikin Exodus 20, wannan ma yana fada akwai lokacin da zai zo mutanen duniya ba za su haɗu kamar da su roƙi Ubangiji ba. To shine gashi cutan coronavirus ya fito, yana so ya rarraba.
Saboda haka me ake faɗa muku a coci mafita dangane da wannan cutar coronavirus?
Ana ce sai mu bauta wa Ubangiji zuciyarmu da zuciya ɗaya, kuma da duk ƙarfinmu da duk dabaran da muke yi duka. Mu tsayar da abubuwa mara kyau da muke yi game da addini, da abinda kuma mu tsayar da abinda Ubangiji bai ba mu izinin yi ba, duk mu tsayar. Kuma sai mu shiga cikin addu'a dare da rana kowane lokaci, sai mu roƙi Ubangiji, mu raka addu'an kuma da azumi, Ubangiji ya ci tausayin mu, ya cire mana wannan cutan da yake matsa mana.
Kaga dai ɗaya daga cikin ƙasashen da wannan cuta ta haddasa mutuwar jama'a ita ce ƙasar Italiya, inda a nan ne babban limamin cocin ɗariƙar Katolika yake, duk da cewa kai ba wannan ɗariƙar kake bi ba. Yaya kuke fassara wannan lamari a coci?
Wannan duka abin ba da tsoro ne. Mun ga wannan, muka zauna tsakaninmu manyan coci, to muka zauna muka yi wannan binciken, muka gani tun a cikin Bible kace in wannan matsaloli zai ya zo, zai fara taba manyan kafin ya sauko ƙasa.
Ngaf Arambu Amede kenan, wani jami'a cocin ɗariƙar Protestant a birnin Ngaoundéré Kamaru. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta bayar da shawarar cewar sai dai a soke wasu gasar ƙwallon kafa ta bana sakamakon tsaiko da cutar corona ta haddasa. A yau Talata mambobinta 55 suka tattauna ta bidiyo domin zakulo hanyar da za a karkare wasannin kaka shekarar nan. Sun kuma amince da koma gumurzu a watan Yuni, sannan a karkare gasar Champions League ranar 29 ga watan Agusta. 'Yan ƙwallon Arsenal da coach Mikel Arteta sun rage kaso 12.5 cikin 100 na albashin saboda halin taɓarɓarewar tattalin arziki da cutar corona ta haddasa. Arsenal ta ce idan ƙungiyar ta taka rawar gani a sauran wasanni da suka rage mata a bana, to za ta biya kasan da 'yan wasan da koci suka amince. Cikin fatan da Gunners ke ya hada da samun gurbin shiga gasar zakarun Turai ta Champions League ta kakar baɗi wato 2021-22. Barcelona za ta baiwa masu ɗaukar nauyinta damar amfani da filin Nou Camp a karon farko don tara kuɗin da za a yaƙi cutar corona. Ba taɓa sauya sunan filin Barcelona da ake kira Nou Camp da ke birnin Catalonia ba tun lokacin da aka buɗe a 1957. Spaniya ɗaya ce daga ƙasashe huɗu da mutum sama da 20,000 cutar corona ta hallaka. Mahukuntan gasar Olympic da birnin Tokyo zai karɓi bakunci da na kwamitin wasannin masu buƙata ta musamman da za a gudanar a baɗi sun cire wani kalamai a shafinsu na intanet. Kalaman sun shafi wanda Prime Minister Japan Shinzo Abe ya yi kan ƙididdigar kuɗin ɗawainiyar gasar bayan da aka soke wasannin shekarar nan saboda tsoron yaɗa cutar corona. Daga ƙarshe, an yi gwanjon rigar zakakurin ɗan ƙwallon kwandon Amurka Michael Jordan wanda ya saka a gasar Olympic a Barcelona 1992.
Kan dala Amurka sama da 200,000, daidai da sama da naira miliyan 72.
To a madadin kamamman Skifa da Badriya Tijjani Kalarawi da ta haɗa sautin, ni Muhammad Annur nake mana fatan alheri daga London. Kwan lafiya.
Saboda.